والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka, a wannan kafa da muka saba fitowa lokaci zuwa lokaci domin tsokaci akan abin da ya shafi al'amari na addini ko abin da ya shafi rayuwa na al'umma. Babu ko shakka, dukkan wanda yake da kishi na addini, yake da kishi akan al'umman wannan ƙasa, baƙin ciki da takaici zai yi kusan ya halaka shi idan yana kallon hali da yanayi da al'ummanmu suke ciki a wannan ƙasa. Babu jaraba wanda Allah zai yi wa ɗan adam mafi muni kamar ya jarabce shi da wannan cuta ta algaflatu, shine rafkana. Ana kashe mu kaman kiyashi, amma wallahi ko a jikinmu. Ana cinikinmu kamar yadda ake cinikin dabbobi, wallahi ko a jikinmu. Yau ko dabbobi ake kashewa a arewacin wannan ƙasa, wallahi ya kamata a ce an dakatar da wannan abu iya haka. Yau ko dabbobi ake cinikinsu irin yadda ake cinikinmu, wallahi wannan abu ya isa haka. A arewacin wannan ƙasa muna da fitattun maluma na addinin Musulunci, irin su Malam Ja'far, irin su Malam Awwal Albani Zaria, irin su Malam Umar Ɗan Maishiya, irin su Albanin Kuri, irin su wannan alam, wannan makarancin Alƙur'an na jihar Yobe, Gwani Aisami, ga sunan da yawa wanda za mu yi misali da su. A arewacin ƙasar nan suke, kuma dukka kashe su aka yi. Akwai janar na soja wanda aka kashe shi a jihar Plateau. Ga sarkin Gobir wanda watannin baya aka kashe shi, babban basarake irin wannan, wanda ta ƙare ƙarshe ko gawansa ba a samu ba, salatul ga'ib aka yi masa. Kisan gilla, kisa na kiyashi, tozarta mu, walaƙanta mu, cin zarafinmu, wallahi babu wani abun da za a yi mana sama da wannan abin da aka yi mana. Amma abin tausayi, abun baƙin ciki, wallahi ko a jikinmu. Yanzu gashi jiya muna gani ana cewa a jihar Zamfara an yanka mutane, an kashe mutane mutum 30 a cikin jihar Zamfara. Ga nan cikin jihar mu ta Bauchi, wasu wanda aka yi musu kisan gilla, wanda ana cewa da ni ko gawansu ba a samu ba. Amma abin mamaki, yanzu misali waɗannan kashe-kashe da muke magana, wallahi in ba a jaridu ba, ba inda zaka gansu. In ba a jaridu ba, wallahi babu inda zaka ji labarin waɗannan abubuwa. Yau wanda aka ce an kashe su a jihar Zamfara mutum 30 jiya, wallahi ko shanu 30 aka ce an kashe, ya kamata dukkan kafafe na social media ya ɗauki zafi, mu ga waɗannan bayanai, mu ga waɗannan labarai. Amma 'yan arewa ne kake magana. 'Yan arewa ne muka samu labarin lokacin da aka kashe Sardauna, wanda a yau aka ɗauke shi tamkar waliyi a arewacin ƙasar nan. Ce mana ake lokacin da aka kashe Sardauna, akwai waɗanda a arewa suka zuba ruwan kwata a ƙasa suka sha saboda murna. Arewa ne kake magana da su. Amma yau gashi social media kaf ya cika da labari na wata tsohuwar 'yar wasan kwaikwayo. Duk inda ka so, ko ka so ko ka ƙi, sai ka ga wannan labarin. Ga wata 'yar wasan kwaikwayo wadda duniya ya juya mata baya, kowa yana tausaya mata da ranta da lafiyarta.
Ga al'ummarmu ana kashe su, wallahi ba wanda kake ganin labarin nan a social media. Na rantse da girman Allah, inda a kudu ne irin waɗannan abubuwa suke faruwa, da ba wannan labarin yanzu ake bada ba. Ana kashe mu irin kisa na kiyashi, ana kama mu, ana ɗaure mu kamar dabbobi, ana cinikin mu kamar dabbobi. Ɗazu nake ganin wani bidiyo da safe, adadin mutane ne sama da mutum nawa, al'umma guda, maza da mata, suna cewa tsawon kwanakinsu kaza a hannun 'yan ta'adda a daji. Wa yake yaɗa wannan labarin? Waye ma san an kama al'umma kamar haka? Ana cinikin ɗan adam kamar yadda ake cinikin dabba. Ana cinikin ɗan adam kamar yadda ake cinikin dabba. Dibora aka kashe a jihar Sokoto, ga bayaninta Annabi alaihi salatu wassalamu ta zaga, amma sai da duk ƙasan nan ya ɗauki zafi. Wani ne aka samu gawansa a nan ATBU, ba faɗa aka yi ba, ba rikici aka yi ba, ba wai ana da shaidar cewa ga wanda suka kashe shi ba, makarantar sai da aka kulle. Magana kake da ɗan arewa. In magana ake akan ɗan arewa, baƙin ciki da takaici wallahi zai kusan ya kashe mutum. Muna kira ga al'ummar, muna kira ga shugabanninmu da cewa in ma ba za su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ba, su tausaya ma wannan al'umma da take da rauni, wadda aka ɓata mata tunani, aka ɓata mata hangen nesa, an kai gaɓar da tunaninmu yana da rauni. Ana kashe mu, muna murna, muna dariya a gaban 'yan wasan kwaikwayo. Mun shagaltar da kanmu da kallace-kallacen fina-finai da sauraron waƙoƙi da tattaunawa akan wasu. Yanzu a jiya da ake magana an kashe mutum 30 a jihar Zamfara, an yanka su. A jiya muke gani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗansu mata wai sun ciyo wa Najeriya wasan ƙwallo, an ba da kowace dala 1000, wadda kimanin naira miliyan 152. Kowace ɗaya daga cikinsu an ba ta naira miliyan 152. Wasan ƙwallo, naira miliyan 152 kowace, kuma ana ce adadinsu ya kai mutum 20. Kowace an ba ta gida a Abuja mai three bedroom, kowace ɗaya miliyan 152, kimanin mutum 20. Kowace an ba ta gida a Abuja, an ba su namban yabo na OON ko MON kamar yadda ake ba da labari. Ga professors namu a jami'o'i, tallan kayan miya suke idan su rufa ma kansu asiri. Waye za ka zo ka gaya masa ya tashi nemi ilimi? Waye za ka ce masa ilimi yana da gata? Ɗan wasan ƙwallo ya fi malamin jami'a, ya fi farfesa a ƙasar Najeriya. Mawaƙi mabaraci a Najeriya ya fi malamin jami'a, ya fi farfesa. Karuwa 'yar kan hanya a gwamnati a Najeriyance ta fi waɗannan duka muhimmanci. Wa za ka ce masa yi karatu? Wa za gaya masa ilimi yana da muhimmanci? Yana ga cewa mawaƙa ne mabarata su suke raba gidaje wa mutane, su suke kyautan dalolin naira, daloli wa mutane. Maga malaman jami'a suna kabo-kabo da motocinsu, ga malaman jami'a suna kasa kayan miya suna sayarwa, ga malaman jami'a suna ce akwai makarantun da ba su isa su saka 'ya'yansu a ciki ba. Wannan magana muke kina akan Najeriya. Wallahi idan muka saki, za a mai da arewacin ƙasan nan kamar yadda aka mai da Falasɗin. Yau gashi an ƙare a Falastinu, likkafani da za a rufe mamata da shi ana ce ya ƙare, likkafani da za a rufe mamata ana cewa babu shi. Bayan kisa da ake musu da muggan makamai, an kai gabar da yanzu yunwa yake yin kan mai uwa da wabi a ƙasar Falastinu. Ba mace, ba namiji, ba tsoho, ba yaro, kisan mai uwa da wabi.
Wai abinci ana neman izini a wurga musu abinci daga sama, suna faɗawa cikin ruwa suna ɗauka abin da za su ci a bakinsu. Ana neman izini a taimake su. A duniyar da ake magana kan hakkin bil'adama, a duniyar da ake magana kan hakkin mace, a duniyar da ake magana kan hakkin yara, duniyar da an ci gaba ana magana kan hakkin dabba, yau ga mutane ana kashe su da yunwa. Ana neman a yi izini, a yi izini, a yadda a shiga musu da abinci. Ina rantsewa da Allah, gaba kaɗan in muka tsaya muka yi shiru, wallahi arewacin ƙasar nan sai an mai da shi kamar Falastini. Kuma ko a jikinmu, ina 'yan social media mu, ina 'yan TikTok suke, ina 'yan Facebook, duka waɗannan 'yan media yau suna ina? Ana kashe mu kamar dabbobi, ina kuke ba da labari? Ana cinikin mu kamar dabbobi, ina muke ganin waɗannan labaran? Wallahi duk wanda ya mai kyau zai gani, duk wanda ya mai muni zai je gani, zai tarar da shi a gobe kiyama a cikin aikinsa. Ku yi amfani da waɗannan media da kuke da shi, ku gaya ma duniya ana kashe arewa kamar yadda ake kashe kiyashi. Ku gaya wa duniya ta sani cewa ga halin da arewacin ƙasar nan take ciki. Ana cinikin mutum kamar yadda ake cinikin dabba. Me amfanin social media ku? Me amfanin datar da kuke sakawa? Me amfanin followers? Ba za ku sanar da halin da al'umman ku suke ciki ba. To amma ɗan arewa ne, in dutse ya wuce kansa, ya faɗi kan kowa, in dai ya tsallake ruwa ya daki kowa. Wannan su ne al'umman arewa. La haula wala quwwata illa billah. Allah, muna roƙonka ka yafe mana. Allah, ka mana afuwa. Allah, ka mana gafara. Allah, ka kawo mana ɗauki, ka dawo da al'umma mu cikin tunaninta. Allah, ka ba mu mafita. Allah, ka kawo mana mafita. Allah, ka yaye mana wannan musiba da muke cikinsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin.